Shi ne zai jama'a, ina taya mu murna baki ɗaya na zagayowar wannan rana. Ba tare da na yi wani dogon jawabi mai tsawo ba, duk da kowa ya san kowa a nan. Masu iya magana suka ce hoto ɗaya muke wasa, ma'ana abu ɗaya ne ya tara ma'ana. Abin da ya sa na nemi a yi wannan taro, sakamakon gagarumar riba da na samu a nawa reshen. Dalilin abin da ya sa na ce haka, na samu matashi haziki wanda ya ƙwarance a safarar wadda Iblis da ƙwayoyi, wato mun ka'ida Iblis. Da godiya ta a gare shi. Ina miƙa godiyata ga abokan cinikayyanmu kamar su Alhaji Muttaka, Alhaji Rabiu na Bristol. Sannan ina miƙa godiyata ga Sabiu Jami, Emeka Okafor, Davide Adekola. Da haka na gode da wannan gayyatan biki da kuka zo na ɗimbin samun riban da muka samu. Na gode.
To, mun gode mai masaukin baki da kuma mai gidan shi. Abu da kuma za mu gabatar na gaba shine nishaɗi. Za mu gayyato wasu masu nishaɗantarwa da za su burge mu da rawa da waƙa kafin mu ci gaba. DJ, idan ka shirya, bismillah.
Kyakkyawar fuska ba za na guje ba. Da hankali na ba zan bari ba. Da hankali na ba zan ƙi mutum ba.
Zuciyata tana ta bugawa, ga idanu suna kokawa, ga.
Zan bi biri ba, da hankali na ba zan ki mutum ba. A cikin wani labari na ni nake alkhairi ne. Rana ba ta karya tun ranar gani rana zane. Wane ne zai mana zane, mu kuma za mu yi mai zane. Fata duk kun gaggane komai ya ma a maka ƙwace.
You are all under arrest.
Hukumar 'yan sanda ta ƙasa baki ɗaya tana jinjinawa Detective Ahmad Bashir da shi da tim ɗinsa wajen namijin ƙoƙari da suka gudanar wajen kawo ƙarshen ta'addanci da kuma tabbatar da zaman lafiya a ƙasar nan a yanzu. A bisa wannan dalili, hukumar 'yan sanda ta tabbatar da ƙarin girma wa DSP Ahmad Bashir da kuma Inspector Bala Ali da kuma Inspector Kamis Umar da ƙara musu girma. Sannan waɗannan matasa da suka mara musu baya wajen gano abin da ya ɗaure musu kayi, gwamnatin tarayya ta ware wasu maƙudan kuɗi da kuma ɗaukan alkawarin cewa za ta ɗauki nauyin karatunsu tun daga yanzu har illa masha Allah. Daga ƙarshe, ina mai gabatar da DSP Ahmad, Inspector Bala, Inspector Kamis da su gabata a gaban al'umma. Bismillah.
Hello, sir.
DSP Ahmad, wanda yake faruwa ne? Su Bala suka ce min kidnapping ɗinka.
Matsala ka samu wallahi, mun ɗauka cewa abokan hamayya ne, ashe wasu matasa ne suka yi kidnapping ɗina.
Suka yi kidnapping ɗinka? To me yake jira da su ba a gurfanar da su ba?
Eh, abin da ya sa ba mu gurfanar da su ba saboda akwai change of plan da aka samu.
To me kenan?
Za mu yi amfani da su ne. Eh, zan ɗauko su, zan tafi da su Kano, za mu yi amfani da su a matsayin wanda su taimaka su nemo mana target.
Are you sure idan aka yi hakan ba za a samu risk ba?
A insha Allah ba matsala, sir.
Ok, to shikenan. Ku je ku ci gaba daga inda aka tsaya.
A madadin ni da abokaina, muna godiya ga hukumar 'yan sanda da ta yi mana ƙarin girma. Sannan kuma muna ƙara miƙa godiya akan nauyin matasan nan da aka ɗauka da kuma kuɗin da za a ba su. Ina so in yi wani kira da kuma roƙo kafin mu bar wannan gurin. Roƙon da zan yi shine wa'annan matasan ba su taɓa sanin cewa ni jami'in tsaro ba ne. Duk tsawon zaman da muka yi da su har aka gama wannan operation da muka yi. Ina roƙon afuwa a gare su, iyayensu da suka shiga fargaba da kuma 'yan uwa da abokan arziki. Wani lokaci irin wannan yana faruwa. Mutum yana iya tsintar kansa ya shigo cikin aiki, to bai zama lallai a sanar da shi komai ba sai bayan aikin ya kammala. Da fatan na sami yafiya daga gare su. To, mun saba da ku, gashi nan kuma yanzu lokaci zai halinsa. Abin da nake roƙonku shine da Allah duk wanda na sabawa yayin zamantakewa da muka yi, ya yafe mu.
Ai mu ya kamata mu nemi alfarma saboda
Kwarai kuwa, mutumin da muka yi niyyar yi wa sharri ya saka mana da alkhairi, sai dai godiya.
Hakika Samun irinka abu ne mai wahala.
Iyayenka.
Domin ka taimaka wa rayuwarmu sosai da abin kuma da muke buƙata.
Kar ku damu. Wannan ai duk cikin aiki ne, ƙasar mu fa muka taimakawa gaba ɗayan mu ko?
Duk da haka, ka taka muhimmiyar rawa a rayuwarmu.
Amma dai da fatan dai wannan zumuncin namu zai dore ko?
Allah sarki, an na fara kewar.
Abokina haka ya.
To ko za ku ɗan taɓa ni?